Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kuka cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 18 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dokokin Najeriya domin ya aike da dakarun sojin ƙasar zuwa Nijar domin karɓar iko mulki daga hannun soji. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ne ya karanto wasiƙar, wanda ya ce ƙungiyar ECOWAS na yin takaicin yadda aka hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. A nan kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta aiwatar da tsarin ba aiki ba albashi ga ƙungiyar likitocin ƙasar. Daraktan harkokin asibiti na ma'aikatar lafiya ne ya aike da wasiƙar haka ga babban akanta Najeriya mai ɗauke da sa hannun 1 ga watan Agustan da muke ciki. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta sake barazanar tafiya yajin aiki muddin gwamnatin tarayya bata janye tuhumar da take yi mata ba a gaban kotu. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ne ya bayyana sanar da hakan a ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja bayan da ƙungiyar ta yi wani zama da majalisar zartarwa. Ya ce matuƙar gwamnatin ta tarayya bata janye daga ƙarar da ta shigar ba gaban kotun ba, za su tafi yajin aikin gama gari a ranar 14 ga watan Agustan da muke ciki. A nan kuma, shugaban jam'iyyar APC reshen jihar Neja Halliru Zakari Jikanto ya sauka daga kan mukaminsa na shugaban jam'iyyar. Zakari ya bayyana hakan ne a sakatariyar jam'iyyar da ke jihar bayan wata ganawa da ya yi da kwamitin aiki na jam'iyyar da ke garin Minna. Amma Jikantoro bai bayyana dalilin ficewarsa daga jam'iyyar ba. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wani korarren jami'inta da ke kaiwa 'yan bindiga makamai a jihar Plateau. Daraktan ayyuka na rundunar, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan. Ya ce an kama sallamammen sojan ne a lokacin da jami'an rundunar suka kai sumame a cikin ƙananan hukumomin Mangu da Barkin Ladi da ke jihar Plateau, har da kai ga sun lalata maɓoyar 'yan bindigan. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin itan da ya tattasa Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sa da ku, ni Khadija Ahmad ta riƙe ta hutun ƙarshen mako lafiya.